الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وبعث محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. هو الله باري الخلق والخلق كلهم إماء له طوعا جميعا وأعبده، وأنا يكون الخلق كالخالق الذي يدوم ويبقى والخليقة تنفد. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له في الملك والعبادة وتدبير شؤون الخلق، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين. كالغيث ذكرك يا حبيبي لم يزل يسقى القلوب محبة ونعيما. يا سيد الثقلين حزت مكانة ومقام عز في النفوس عظيما. يا من سلكتم نهجه وسبيله صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطاهرين الأبرار وأصحابه الطيبين الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبدو الله فيه الأسرار. Bayan haka ya ku bayan Allah, Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki: illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. Idan har ku musulmi, ku mumine, ba ku tsaya tsayin daka kun taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wajen isar da addininsa ga al'ummarsa da kare mutuncinsa da darajarsa da kimarsa, to ku je ku yi zamanku. Haƙiƙa Allah ya riga ya taimake shi tuni lokacin da kafirai suka fitar da shi da garin Makka, garin da yake tsananin so. Bayan ya fita ma ya juyo ya kalle ta ya ce, wallahu ya'lamu annaki la habbul biladi ilayya laula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu. Yace Allah ya sani na fi son ki fiye da sauran garuruwa, ba dan mutanen ki sun fita da ni da mun fita ba. Makka kenan. To sannan aka fitar da shi daga Makka, suka zauna suna ɗayan su biyu a cikin kogo da shi da suna Abubakar. Sai na Abubakar yana fargaba, yana jin cewar kada wayannan kafirai su biyo sawu su laɓaɓo su illata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma su halaka shi ya bar wannan duniya ya zama bai ida saƙon Allah ba. To sai annabi ke cewa da shi wannan sahibi nasa abokin sai na Abubakar, yana cewa la kaza kai bakin ciki, kada ka damu, haƙiƙa Allah yana tare da mu. Ita ma'iyya ta Allah gwargwadon yadda kake. Saboda haka shi ya sanya ya zama suna cin kogo ga su ga su amma ba sa iya ganin su, suna cin ma'iyya ta Allah. Shi ko Allah la tudrikul absar, Allah ganne ba sa ganin sa. Allah ya ba su kariya, yace Allah yana tare da mu. Nan take sai Allah ya saukar da nutsuwa a gare shi sai na Abubakar, kuma ya karfa manzon Allah sallama Da wasu rundunoni wanda yake ku idanu ba wato ba gansu ba. Sannan ƙarshen al'amari ya sanya kalmar kafirai ta kafirci ta zama ita ce ƙasƙantacciya, su ne a wulaƙance don ba su yi nasara ba. Annabi sallama ya kubuce, ya samu ya shiga garin Madina lafiya lau, ya kafa masallacinsa da addininsa da shari'arsa har ya bar duniya. Wannan ya sanya cewar hakika kafirci ya ji kunya da kurkushe, ya kuma wulaƙanta, ya lalace. Sannan ya zama cewar kalmar Allah ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi zama ce madaukakiya a bayan ƙasa. Allah shine abun bi, manzon sallama shine abun koyi, abun gaskatawa. Hakika Allah yana da iko, buwaye ne shi kai kare manzon Allah sallallahu ba abin da ya shafe shi, ba abin da ya shafi addinin sa ya isar da shi. Sannan kuma yana da hikima, ya tsara na sallama yi hijira irin sigar da yi, wato ba irin siga ta hijira ta Sina Abubakar kuma ta Amr ibn Jamuh ba, a hijira ta da kowa zai iya yin hijira gwargwadon yadda ya samu ɗaƙa. A tsare addini kowa zai iya yi, wanda yake da ƙarfi ya yi da ƙarfi, wanda yake mai rauni ya yi iya abin da yake Allah ya hore masa rauni, amma da ya ba da gudunmawa wajen kare addini. Manzon Allah sallama, shugaban na farko da na ƙarshe, ya faɗa ya ce cin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, ya ce ana sayyidun nas yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane baki ɗaya ranar kiyama. Liwa'ul hamdi biyadi, wato tutar godiya da yabo da ceto tana hannun manzon Allah sallama. Allah ka sanya mu cikin cetonsa. Jama'ar musulmi, kudubar mu ta yau za mu tattauna ne akan wannan matsalar da ake tattaunawa a wannan zamana, a wannan lokacin da ta shafi addini, ko ma asalin addini din ko kuma tsatsan addini din, shine soke dokar hukumta masu ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kotun ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ta yi akan cewa gwamnatin Nijeriya ta soke dokar hukumta wanda ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu wacce gwamnatin jihar Kano ta yi a shekara ta 2000, doka mai lamba 210 da lamba 382 da ba a cikin baka. Suka ce saboda ita wannan doka ta saba wa sashe na 9(2) cikin baka na yarjejeniyar haƙƙin bil'adama da al'ummar Afirka da al'umma ta Afirka, da sashe na wato 19 na Covenant na haƙƙin siyasa da jama'a wanda duniya take tafiya a kai. Kuma suka ce daɗin daɗawa dokar ta saba wa tsarin demokaradiyya da ya baiwa kowane ɗan adam ‘yancin faɗin albarkacin bakinsa, kamar yadda wato yake a cikin dokar ECOWAS ta ƙasa da ƙasa. Ita wannan ƙarar wata ƙungiya ce mai suna Incorporated Trustee Expression Now Human Rights Initiative ita ce ta kai ƙara, kuma alƙalai guda uku suka yi wannan ɗanyen hukuncin. To, kun ji dai ita wannan sanarwa, wannan doka da kuka ji ta kuma duniya ta yata ta, za mu ga cewar sanarwoyi wato sun gabata daga shugabanni da ƙungiyoyin addini. Misali, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna ta ƙasa ta ba da sanarwa da yin Allah wadai da tofin alatsi ne ga wannan doka da kuma jan hankalin gwamnati tarayya cewa kada ta kuskura ta aiwatar da wannan hukunci da wannan wato kotu ta yi, domin zai iya jawo komai irin abu ne a wannan ƙasa na tashin tashina, saboda ya shafi haƙƙin al'umma na zamantakewa da na addini da dokoki suka tare a wannan ƙasa. Kuma wannan sanarwa wanda shi shugaban ƙungiya Sheikh Abdullahi Balalau da sakataranta, ban sakataranta Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe suka sanya mata hannu. Sana a nan Kano, Zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jihar Kano su ma sun fitar da sanarwa a rubuce da kuma ta kafa labarai, wanda sakataren ita wannan ƙungiya Dr. Said Ahmad Dukawa ya sanya hannu a kai kuma ya karanta da muryarsa aka yada ta kafafen yada labarai. Duka suna Allah wadare da tir ga wannan hukunci ɗanye wanda wannan kotu kuma ke buƙatar gwamnatin Najeriya ta aiwatar da shi don wato sama bil adama yancin faɗa albarkacin bakinsa kamar da suke faɗa. Sa'an nan uwa uba gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf su ma sun fitar da sanarwa cewar wato wannan doka ko wannan hukunci ba su lamunta da shi ba, kuma wannan doka ta zo daren dam kenan, kuma an yi ta ne a matsayin zuwa sojan badakare, ba gudu ba ja da baya. Kuma daman wannan abin da muka yi tsammani kenan, abin da muka yi tunani kenan zai faru ga gwamnati, kuma abin da ya faru kenan. Domin wannan doka kamar da aka sani an yi ta ne a shekara ta 2000 lokacin gwagwarmayar neman aiwatar da shari'ar musulunci a wannan jiha ta ta Kano, lokacin injiniya Muhammad Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamnan jihar Kano, kuma ya tattara manya-manyan malamai suka je Bauchi, aka yi kwana da kwanaki, aka fitar da waɗanda manya-manyan malamai da masana shari'a, alƙalai da lauyoyi, aka fitar da wannan tsarin kundi wani aka ya cewa kundin tsarin shari'ar musulunci na shekara na 2000 ta jihar Kano, kuma shine ake aiki da shi a wannan jiha tamu ta Kano har zuwa yau. Kuma a wannan lokacin dukkanin 'yan majalisu na jihar Kano 40 da dukkanin sassan gwamnati sun yi ittifaki da al'ummar Kano akan wannan doka, da aka tabbatar da ita kuma aka ci gaba da aiwatar da ita wato wannan doka. Don haka jama'ar musulmi ya kamata mu sani cewa wannan hukunci da wannan wato kotu ta yi, wato akwai abin da ake cewa wato idonsu ya rufe, sun makance saboda ƙiyaye su, abin da ake cewa phobia, ƙiyaye su ga addini na musulunci, ƙiyaye su ga manzon Allah sallama, wanda sai da wala da Adama al-illaq, cewar babu wani ɗan adam a bayan ƙasa wanda yake daraja da kima, wanda dukkanin kafiran duniya da musulman sun yi ittifaki akan haka. To su yanzu suna da ja, saboda haka suka wani dan me za a kare mutuncinsa? Idan sai rufe suka manta da cewa su fa dokoki da ake yi a ko ina a duniya matakai uku ake yin su. Na farko, kowace ƙasa a ko ina ana yin doka ne domin tsare haƙƙin 'yan ƙasa, kada wani ya shiga hurumin wani. Domin in ba doka sai ka je ka ɗauki dukiyar wanda kake so, ka riki wanda kake so, ka kashe wancan ga wancan. Amma idan akwai doka to za ka tsare haƙƙin al'umma ne kamar kai ma za a tsare haƙƙinka. Ba za ka taɓa kowa ba, kana jin cewar in ka taɓa za a taɓa ka. Wannan ya sanya ake yin doka. Na biyu, ana yin dokoki ne domin a samar da zaman lafiya. Saboda idan aka bar mutane babu doka, in wani ma abu kace kai za ka je ka rama da kanka, ɗayan biyu ne zai faru. Wataƙila wajen rama ka wuce gona da iri, shi kuma ya ce bai yadda ba, ya dawo ce shi ma zai rama, sai a samu katila makatulan. Saboda haka sai aka sa doka ta yi hukunci. In wani ma wani abu ba daidai ba, yawan ka ɗauki ka tara danginka da ƴan wanka, ka je ku ɗauki fansa, sai ka tafi kotu. Sai alƙali ya kira ka, ya kirawo su a tattauna, a nemi shaidu, sai a tabbatar da waye mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Wannan yasa ake yin dokoki a cikin al'umma. Na uku, ana yin wato na uku shine cewar tsarin mulki na ƙasashe a ko'ina a duniya ya baiwa kowace ƙasa ta yi doka gwargwadon tsarin 'yan ƙasar, addininsu da al'adarsu da zamantakewarsu da tattalin arzikinsu da siyasarsu, don ya dace da su. Saboda haka shi sa ba a yin wato shigogo, ba a yin shigogo a cikin al'amuran wato doka da ƙasashe, don kowace ƙasa ana ba ta dama ta yi doka gwargwadon 'yan ƙasarta, don abin da yake zai aiwata a wata ƙasar ba shi ne zai aiwata a ƙasar ba, saboda hukuncin zamantakewa na mutane da kuma yadda ɗabi'unsu Da kuma al'adun suke. To amma duk da wannan ƙa'idodi guda uku, wa'ancan alƙalai wato fitinannu suka manta suka ɗauki wannan hukunci saboda ita waccan ƙungiya ta kai ƙara ta ce ita ba ta buƙatar wannan doka. Wannan yana nuna mana cewar wato mu a ƙasar nan, kamar da abin da muke faɗa ko da yaushe, cewar kullum ƙoƙari ake a nuna mu 'yan baya ga dangi ne, ƙoƙari ake a cewar mu ba da wani haƙƙi a wannan ƙasa. Sai duk abin da ya sha musulmi, tun ana cewa ba a da kaza ba za mu da ƙasa, to yanzu wasu dokokin ma da mu suka shafa, muke kayan mu, to su ake ma a hana mu. Kuma idan muka zuba ido ana irin wannan tafiya, ana wannan kawai da kai, to watan za a wayi gari a ce to ai sallan ma da ake wannan ma ai tallata addini ne, zai za a musulunta Najeriya kenan, saboda haka a daina ta. Za su iya kawo wannan, ko su kawo shari'a ce a daina kiran sallah da lasifika, kamar da an fara tunanin wannan a ɓangaren Jos da sauransu. Duka wannan somu somun hauka zub da yau, kamar da Bahaushe yake faɗa. Da haka wajibi ne mu al'ummar musulmi mu tsaya tsayin daka, addinin nan mu riƙe shi da kyau, ko mu yi shi da gaske, ko mu san iliminsa, mu san menene Alƙur'ani, menene sunna, yaya magabatanmu suka rayu. Lan yusluhu akhiru hadhihi al-umma ila ma salu bihi awwaluha. Al'umman nan ba za ta inganta ba, ba za kyautata ba, sai ta bi abin da na farkonta suka bi. Wannan shine. Kuma sai mun haɗa kanmu, sai mun haɗa kanmu, shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu na addini, malamai kenan, da sarakuna, da attajiranmu 'yan kasuwa, da manyan 'yan takarda, waɗannan mutane guda biyar, wajibi sai mun haɗa kanmu. Idan ba haka ba, to za a yi mana ɗauki daidai. Muna ji muna gani za a gama da 'yan siyasar mu, shugabannin na siyasa. Gashi muna gani duk 'yan siyasar mu na arewa kowa an bayan masa tofin alatsi ne, kuma daga arewa an ce kowa baya da kirki, ba mai mutunci. Saboda kamar zama kamar dabbobi a jeji, ba wani jagora na kirki da muke ganin cewa wane zai ce ayi ayi, wane zai ce a bari a bari, a 'yan siyasa. Sannan yanzu an dawo an faɗo kan malamai, ana su wani malamai ne masu kima a ɓata su, a ce ai yan damfara ne, ai maciya kuɗi ne, ai sun haɗa kai da gwamnati, ai waye. Duka wannan so ake a raba mutane da malamai, su daina ganin mutuncin su take, ba sa ganin mutuncin siyasa, sai zama kowa ya abin da ya ga dama. Yan duniya su hau mulki sai abin da suke so, ba mai cewa bari, ba mai cewa qala Allahu qala Rasulullahi. Shine hanyar da aka ɗauko ta muzantawa ga malamanmu. Muna addu'a Allah ya kare mana su. Za mu yi bayani akan wannan ƙabiya a wani lokaci gaba insha Allah. Sannan haka nan sarakunanmu, an waye gari babu wani sarki mai daraja a Nigeria, walau na kudu walau na arewa. Tunda aka fara kassara jagorancin sarauta 96, sarautar sarkin musulmi kuma daga arewa. Aka zo ta biya kassara jagorancin shine sarautar sarkin Gwandu, ita ta biyu a tsarin daular Usmaniya. Sai zama wani sarki kuma zai daraja a ƙasar nan. A nan mun yi huɗu ba 96 muka ce wannan in sarakunan ba su ta tsaye akan abin da aka Ibrahim da suki ba, to nan gaba sai abin da hali. Ana nan ko sai gashi wajen tuso wani abu an yi wa Jakolo, sai gashi kullum ana abin yana da faɗaɗa. To wannan rashin haɗin kai ne na sarakuna, rashin sanin ciwon kansu. To haka nan kuma attajiranmu, yanzu babu wani attajiri a ƙasar na arewa da ce ai wane ya ce shi ke na biyayya, babu. ‘Yan kasuwa kowa ta kansa yake, kowa wannan ƙoƙari ke kare wannan, wannan ƙoƙari ke kare wannan, wannan ba daidai ba ne. To haka nan manyan ‘yan takarda wanda su sun ci boko, sun tada kai, sun gama aikin, sun zo kawai shawara suke ba, to ma ba wani mai ba da shawara ake sauransa a yanzu. Saboda haka mu yanzu a arewa ba wani shugaban ɗan siyasa, ba wani shugaba na siyasa, ko shugaba na addini, ko shugaba na wato na sarauta, ko shugaba na kuɗi, ko shugaba na wato kima da za a saurara. Mun zama kamar dabbobi, ba mu da jagoranci, ana jama yadda aka dama. To wallahi ko dai mu haɗa kanmu, wayannan shugaban namu mu taimaka musu haɗa kansu, mu musu biyayya, ko muna ji muna gari a wulakanta mu kasan a mai da mu bayin da ake so a zame da mu. Illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Barakallahu lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min dhikr hakim, innahu ta'ala qaribun mujib. Fad'uhu yastajibu lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ya ko bayan Allah, babu shakka wato A wannan yanayi da aka yi wannan hukunci a wannan lokacin da aka yi ake a Nigeria, ake da gwamnatin Muslim Muslim, shugaban ƙasa musulmi mai shugaban ƙasa ya ce, amma ana kiran hankalin gwamnati ta soke wata doka da take nuna kima da kariya da daraja ta Annabi sallallahu alaihi. To wannan akwai reni a ciki, akwai wulakanci, akwai tozarci ga addini, kuma akwai tozarci ga musulmi. Kuma lalle musulmi bai kamata zuba wannan abin ido ya tafi aka nan ba. Duk abin da ya kamata su yi na ƙa'ida, doka da shari'a da zamantakewa, wajibi a yi don nan gama kada a sake tunani irin wannan. Domin Annabi sallama matsayinsa ya wuce da ake tunani, matsayinsa ya kai kamar da ake cewa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmala minka lam tara qatu aini wa ahsana minka lam talid an-nisa. Baka da kamarsa, shi baya da wani aibi. Man zallazi ma sa qat wa man lahu husna faqat Muhammadul khairun nabi alayhi Jibril habat. To ba wanda yake za a ce baya da laifi, tas yake, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan mujiri yake kawo wahayi. To a ce wannan shi za zo a bata, ba wani mutum kyakkyawa khalqan wa khulqan kamar sa. Mace ba taɓa zuwa ta haifi ɗa kamar sa ba a duniyan nan, shine afdalu khalqillahi ila alal itlaq. To a ce shi ake wa irin wannan, muna musulmi, muna ji muna gani. To lalle wannan wato ba a taki gaskiya ba. Kuma alhalin muna ganin kowane shugaba a duniya a yanzu akwai doka a nassi da aka yi a tsarin mulkin ƙasar cewar zatul maliki masunatul latumas, cewar shaksiya ta shugaban ƙasa ba ka saka taɓa ta ba, an kare ta, in ka taɓa ta za a ɗafa ka. Kowace ƙasa, dokar ƙasa akwai wannan, akwai immunity, shi ba za a kai shi kotu ba, ba zai duk abin da ya yi kenan don sa kai haka. Amma kai ne annabinka, ba za a kare masa mutunci ba, ba za a kare darajarsa ba. Kowa sai ya faɗi abin da ya gaba a kansa, a yi masa ƙarya, a yi masa ƙazafi, a tozarta shi, a ci mutuncinsa da na iyalinsa, na sahabbansa. Shike sai ka zo ido ka ce ai akwai albarkacin faɗin, albarkacin faɗin, albarkacin baki. Amma akan shugaba ba wannan albarkacin faɗin baki ɗin, babu wannan. Amma akan kowa, akan annabi akwai su. To wannan ba daidai ba ne. Kun ga muna gani a ƙasar nan, muna gani a ƙasar nan da wayenmu da hankalinmu abubuwa suka faru, kuma ba daɗewa aka yi ba, wasu ke na cewar raina mana wayo aka yi. Mu ɗauki matsalar Hamdiya Sidi Sharif. Ta wannan Hamdiya Sidi Sharif wanda yanzu nan tana kotu, activist ce mai neman 'yancin ɗan adam. Ta je wani gari a nan Wurno, ta ce ga gari nan da yau ƙarfe 5 'yan ta'adda sun zo, mai girma gwamna, ko an manta da mu ne ba a san da wannan garin ba, ga halin da ake ciki, ana karkashe mutane, ana ɗiba mata, ana tafiya, ana wasu maza a karɓi fansa, mata a je a fasa da su. Ta haska garin, ta nuna mutane, ta ce yanzu wannan abun inda matar gwamna ake ko 'yar gwamna ake wa abun za a bashi haka ne? To wannan ce wai wannan abun da ake wa talakawa, ya mai girma gwamna, da matar gwamna ba ce fa gwamnan Sokoto, da matar gwamna ko 'yar gwamna ake wannan, ko wani babban mutum, abin da ta waƙa aka ce ta ci mutuncin gwamna. Aka tura, aka kama, aka sa 'yan ta'adda, 'yan daba suka yi mata dukan kawo ka. Ba wannan in yi wannan bidiyon ba zai hawaye ba. So aka yi ta mutu, Allah bai kashe ta ba. Kuma aka yi ta kotu, yanzu nan shari'a ake yi. Kuma ɗayan hukunci uku za a yi mata, ko dai a ɗaure ta shekara 2 ba tara, ko a yi mata wato tara ta 50,000, ko duk a haɗa a yi mata. Haka dokar ta ce. Saboda ta ce da wannan abin da ake wa talakawa, da matar gwamna ko 'yar gwamna ake wannan, za a bar abin haka ne? Wannan shine laifi. Wannan kalma ita ce laifi. Ta taɓa gwamna, ta taɓa ba fa gwamnan ba, a matar gwamna. To wataƙila da gwamnan ta yi wa, to ba san kuma da yanzu ma tana lahira kenan ko? Da yanzu an kai kuma da gwamnan ake shari'a. Da gwamna Ahmad Aliyu, da sunan gwamna ake shari'a. Abba Hikima na nan faki shi ke kare, shi ke zuwa, yake shiga jirgi da Kano zuwa Abuja zuwa Sokoto dan ya kare ta kuma kyauta. To wannan fa shine wai an ce da wannan abin da za a bar abin haka ta yi laifi. Kun ga yadda ake kare manya, amma zala ba za a kare mutuncinsa ba, sai a soke da kabarta a kare shi. Kun gani a nan ƙasar ake wannan, kuma a Sokoto Nana ne asalin tutar Shehu. Kuma har yanzu abun ba mu ji abin da gwamnatin Sokoto ce akan wannan abun ba. Misalin mu na biyu shine wannan yaron Aminu Adamu, ɗalibi a jami'a a Jigawa, da ya sa hoton matar shugaban ƙasa Facebook, ya sa hotonta kafin ta zama, kafin zama su je ofisin Bila, da hoton da bayan ta je Bila, ya ce o su mama an ci kayan talaka an ƙoshi ko kuma an yi mulmul. Wannan shine abin da ya faɗa. Ga hoton ta da ga hoton da kuma zahiri duk duniya ta ga bambanci tsakanin hoto ɗin. Sai ka ce wannan ai aka tura tun awa 24 aka nemo shi, aka kai shi gabanta, aka yi masa ɗan banzan duka, kuma aka kai shi kotu, aka ce hukunta saboda me? Ya ce mata shugaban ƙasa ta yi ƙiba ta ci abinci. A ƙasar nan aka yi da kyar ƙungiyoyi na waye aka yi ta magana, aka yi ta magana, sannan aka ce an sake. Kuma lokacin ana tsaka da jaraba, ɗalibi ɗan shekara 18, saboda ya ce ba shugaba ta ci abinci ta yi ƙiba, dan me zai ci ta yi ƙiba? Su suna da yancin a kare su, a tsare mutuncinsu, amma Allah shikenan kowa sai masa abin da ya ga dama. Doka ma ta sai a din shi ne a ji a soke ta. Kuma suna manna saboda suna ganin daman wannan dokar ta yi musu da bebe, suna su faɗa abubuwa yadda suke so gaba da Annabi sallama ba dama in dai a Kano kake sai dai kai tara gyare gefe. To suna manna yanzu a ba su dama su baje kolin su, masu kan hadisai, masu kan kaza, masu kan kaza, duk su wadda dama da suke buƙata kenan. Tunda hadisi yana da alaka da Manzon sallama, haka masu kan sahabbai, duk wannan in sun sa wannan ma shikenan su ce ai kaza kaza. Wannan kun ga yadda ake kare manya. Amma shi manzo Allah bai kai matsayin za a kare shi ba, doka ma ta ce a kare in an ce ba a buƙatar ta. Kuma abin ƙarshe ne wannan abin da ke faru wannan satin da Idris Abdulkarim, wannan mawaƙin rafa da hip hop, yayi wannan waƙar tasu ta Teliwa Fafa sai mi tel Bafa, cewar ka faɗa babanka sai yi cewar ƙasa ana cin wahala, kai gashi kana yawo a jirgi, kana zuwa ƙasa-ƙasa, kana fataka da kuɗi, to ka faɗa babanka mutane talaka suna cin wahala, ba hanyoyi, abinci ya yi tsada, mai ya tashi, waye waye. Abin da ya faɗa kenan a waƙar ka saurara. Aka ce a ya shiga hurumin shugaban ƙasa. Saboda haka NC ta ce wannan waƙa a soke ta, doka ne kada a yaɗa ta. So ta shiga hurumin shugaban ƙasa. Kawai ya ce ka faɗa babanka cewar ga halin da talaka suke ciki, wannan laifi ne. Wai za ƙila wata ƙila aka zo izzatu bil ismi kenan ko? Wai za ƙila ittaqila aka zo bil ismi, kamar da Qur'ani ke fara. Shugaban in ya kai ya koshe, in ka ce masa tsoron Allah sai ce, sai kuma sai ta ce dan me zaka ce mai tsoron Allah? Dan me za a ce a gyara talaka suna wa? Dan me za a ce ana kara? A'a, ba su yi abin da suka ga dama. Saboda haka yayi laifi. Wannan fa abin da ake a wannan ƙasa ake ciki, da ake cewa a soke dokar da ce a wanda ya taɓa nan sanama mutum sa a hukunta shi, kada a yi wannan. Amma ga su kullum ƙoƙari suke a yi doka ta kare mutuncinsu da na matansu da na 'ya'yansu. Mu musulmi ba mu da wani haƙƙi ɗin. To da haka bayan Allah, wallahi ma zara al-ilahu ma bara khalqan wa khuluqan ka Ahmad fil wara. Fa alayhi sallallahu ma qalamun jara aw laha barqun fil abadihi wal Quba aw Quba. Rantsuwa da Allah, ji bawan Allah ke cewa Allah bai halicci wata halitta ba mai halitta mai kyau, mai hali mai kyau a cikin halitta baki ɗaya kama annabi Muhammad sallallahu alaihi. Saboda haka salatin Allah ya tabbata a gare shi matuƙar alƙalami na rubutu, ko kuma rana ko walƙiya ta fito a Makka ko kuma a Madina, sallallahu alaihi wasallama. Haka bayan Allah, wani jan hankali ne da siha, ya kamata san hamin da muke ciki, musulmi su farka su waye da abin da ake nufi da su a ƙasar nan. Kuma ya kamata ce yanayin ƙasar yanzu daga sannan aka yi wannan doka ba haka yake ba, musamman waɗanda suke da farcen sosa. Kun ga abin da gwamnan Kano ya yi, domin da suke da haƙƙi, dokar nan su suka yi ta da ittifaƙin malamai da al'ummar Kano. Kuma tun da ya jagoranci wannan magana, kun ga kenan magana ta abin da ake buƙata ƙarfafawa daga jihohi na musulmi, daga manya-manyan ƙungiyoyi, don ƙasar ta girma a ce a ji cewa an taɓa ɗangata, an taɓa wanda yake baya taɓa, an taɓa shafafe da mai, shi yana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma shiru ɗin mu gaskiya ba mu kyauta wa kanmu ba, ba mu nuna izza ba, mu nuna buwaya ba.
Ba shiru yana nufin ka ɗauki makami ka, a'a, ai akwai motsin da ake yi, ƙasa ta san cewar an yi wani abu, har sun ce an yi wani abu. Amma ku duba social media, wa yake magana ma? Inda wani aka taɓa, da yanzu ana nan ana ta magana. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Mi salati gare shi. Allah ya umarci mu da yin haka cikin Alƙur'ani mai tsarki. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala akrim ala hadha nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila ma la yanfa'u malun wala banun illa man ata bil qalbin salim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa ahmad ad-din ya hadiya salam ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma amina fi awtanina وأصل أئمتنا وولاة أمورنا وجعلنا في من خافك واتقاك وتربك رب العالمين. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم. اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai dan uwanmu da Allah ya warsuwa sati da gabata, Sheikh Umar Tela, wanda yake an san shi mutum ne mai ƙoƙari, ɗalibin ilimi ne, mu kullum muna tare da shi ana sallah, har da baya da lafiya ake yi lawa a zuwa sallah juma'a da shi a nan. To Allah ya masa rasuwa, mu yi addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, Allah ya sa ya huta, da shi ire-iren su da suka rasu, ɗaliban ilimi da malamai da suke ba al'umma gudunmawa a wannan gari namu na Kano da ma sauran garuruwa, mana addu'a duka Allah ya ji kansu, Allah ya ramshe su, Allah ya sa su huta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Malamu Allah ya saka musu alkhairi, iyayen Allah ya saka musu da alkhairi, wanda suke raye Allah ya ba su albarkar rayuwa, wanda suka mutu Allah ya ji kansu, mu kuma rayuwar mu Allah ya sanya mata albarka. Yaran mu matasa da ake amfani da su wato wajen kawo wato abubuwa marasa daɗi a cikin al'ummar mu wannan gari namu na Kano, harkar daba da taurin da kwatun waya ɗin nan, muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kawo mana sauƙi. Matasan nan Allah ya shirye su, Allah ya kawo mafita. Harkar tsaro a wannan ƙasa ta baki ɗaya, gaba da kudu da arewa, Allah ya kawo mana sauƙi. Al'amuran mu na siyasa, shugabannin mu na siyasa da na addini da sarakunan mu da attajiran mu da manyan abokan mu, Ubangiji Allah ka haɗa mana kansu akan abin da ya zama masala addinin musulunci. Allah ka ba su ikon haɗa kansu su yi abin da yake shine matsira ga wannan al'umma ta da wannan addini namu baki ɗaya. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa qumu li salatikum yarhamukumullah.